أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, uwa ina mana gaisuwa da sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah da jinjina da salati ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ina fata Allah ta'ala ya mana muwafaka cikin abin da za mu faɗa, za mu tattauna a wannan dare mai albarka insha Allah. Abin da za mu yi magana a kai shine waƙafi da kuma gudumawarsa wajen gina al'umma da bunƙasa ta da haɓaka ta da ciyar da ita gaba. Wannan maudu'i ne da gaskiya ni yake da muhimmanci a wajena, musamman abin da ya shafi waƙafi ɓangare ne da nake sha'awar wato in ba da gudumawa wajen isar da saƙo ga al'umma dangane da muhimmancinsa. Saboda abin da Allah ya sa na gani a cikin al'amarin waƙafi, wato na damammaki masu tarin yawa da al'umma za ta yi amfani da su wajen gina kanta da haɓaka kanta da ciyar da kanta gaba da fitar da kanta daga tusku na talauci da rashi da babu da ci baya da rashin ilimi da matsalolin rashin wato harkar lafiya da matsalolin tsaro da ci bayan tattalin arziki da ayyuka da rashin aikin yi da duk wata matsala da ka sani da take da alaƙa da zamantakewa ko tattalin arziki ko ilimi ko lafiya ko ma abin da ya shafi harkar addini da da'awa da karantarwa. Duk inda ka je ka dawo za ka samu gaba ɗayansu babu babin da idan Allah ya sa muka ba wa waƙafi muhimmanci ba za mu dawo cikin ƙanƙanin lokaci, cikin lokacin da bayi da tsayi sosai, muna dariya muna jin daɗi a kansa ba. Duk wanda yake da damuwa dangane da matsaloli da matsalolin al'ummar musulmi, musamman a arewacin Najeriya, al'ummar da ake cewa Hausa Fulani, duk da cewa a cikinsu akwai hadda Kanuri hadda wanda ba su ba. Galibin an ce Hausa Fulani to ko kuma aka ce Malam Bahaushe, ana nufin musulmi ɗan arewa yawanci, ina fata an gane. To in kana duba wannan al'ummar, in dai kana da damuwa kana da kishin wannan al'ummar, to zai zama kullum kana kwanciya kana tashi da tunanin mene abu, ina ne, where lies the problem, ainal khalal, a ina matsalar take. Saboda dukkan ɓangarorinmu na rayuwa kusan za ka iya cewa zai yi wuya a ce ga wani ɓangare na rayuwa da za ka ce a nan kam mu alhamdulillahi ba mu da matsala. Mawuyaci ne ka samu irin wannan. To na hango mana, na gani a cikin al'amarin waƙafi, wanda wannan gaskiya shine dalilin da ya sa lokaci na taso alhamdulillahi na karanta harkar tattalin arziki a undergraduate, kuma na yi research a kan zakka da gudumawanta wajen magance talauci. Da na zo masters nan ma na yi bincike kan poverty alleviation, wato alaƙar Millennium Development Goals da magance matsalolin talauci a arewacin Najeriya. Da na zo zan yi PhD, na yi ta karance-karance, na yi ta dube-dube da leƙe-leƙe a kan me zan yi. Abin da nake so shine in yi bincike kan wani abin da zai magance matsala. Kuma idan Allah ya sa na yi binciken, zai zama al'umma za kai tsaye, ba sai na jira gwamnati, sai an jira gwamna da wane su yi ba.
Kowa da kowa a cikin al'umma, a ɗaiɗaiku, a matakin families, a matakin jama'ar anguwanni, a matakin gwamnati, a matakin ƙungiyoyin addini, za mu iya yin wani abu da wannan binciken da na yi. Na yi bincike, na yi tunani in yi kan zakka, na ga an yi bincike kan zakka. Sannan kuma na'am, zakka tana da gudumawa mai tsoka. Na duba abin da ya shafi muna harkar Islamic finance, Islamic banking, na ga yana da kyau, yana da tasiri, amma shi ma yana da restrictions. Gudumawan da yake bayarwa sau da yawa yana da restrictions, duk da cewa gudumawa ce mai faɗi. Banking ne ko insurance ko capital market ko waye, duk suna da gudumawa. Amma a ƙarshe da na yi bincike, na yi karance-karance akan waƙafi, sai na yi ittifaƙi da zuciyata bisa ga abin da na gani na alƙaluma na zahiri cewa babu wani abu da al'ummar musulmi take da shi, babu wani tsari da al'ummar musulmi take da shi wanda za ta riƙe shi, in ta riƙe shi ta inganta shi, zai ɗauki sanda, sandar ƙarfe, ya bi talauci da gudu, talauci yana gudu ba juyawa, ta yi waje da shi daga cikin al'ummar kamar waƙafi. Ina fata an gane. Babu abin da in muna so mu samar wa matasa ayyukan yi, idan muna so mu bunƙasa tattalin arzikinmu, idan muna so mu haɓaka kasuwancinmu, idan muna so mu cire talauci cikin al'ummarmu, idan muna so mu bunƙasa harkar noma da masana'antu, mu kyautata international market, international business, international trade a cikin al'ummarmu, mu haɓaka export, mu yi kaza, zai yi wuya ka samu wani abu wanda ɗan cikin gidan karantarwar musulunci ne namu mu kaɗai exclusive da zai mana wannan abun kamar wakafi. Ba mu da wani abun da matsalar da muke da ita na almajirai, matsalar da muke da ita ta almajirai, ba mu da wani tsarin da zai zo cikin lokaci ya magance mana wannan matsalar kamar matsalar wakafi, kamar wato tsarin wakafi. Wannan yasa na yi bincike a kai, kuma na ɗan yi ɗan karance-karance a kai, kuma na ɗaura wa kaina cewa zan yi rubuce-rubuce daidai gwargwado. Hasali kafin ma na fara research ɗina na PhD a kai, sai da na ɗan rubuta wani ɗan ƙaramin littafi a kai, Waqf for Beginners. Kuma na ce in Allah da zan ci gaba da duk damar da na samu in yi sharing wannan ɓangaren ilimi akan wannan babi. Kafin in shiga bayani kai tsaye sosai cikin al'amarin waƙafi, kuma kafin in yi magana akan waƙafin meye shi, don watakila wani yana so ya ce to wai washe wane ne shi waƙafin? Kafin nan ina so in ba da misalai, wasu labarai guda biyu zuwa uku na wasu bayin Allah wanda zai fito mana da muhimmancin waƙafi. Akwai wani bawan Allah, babban mutum ne a Najeriya. Na rubuta a wani series da na yi na rubuce-rubuce akan waƙafi a kwanakin baya, musamman this year around April da kafin April, wani series da na yi wajen guda 20 zuwa 30 akan waƙafi. Wani babban mutum ne a arewacin Najeriya, yana da kuɗi fiye da yadda ke tsammani, yana da influence. ‘Ya'yansa sun ya gina su, sun yi ƙarfi, sai ya faɗi ya rasu a ɗaya daga cikin jihohin Najeriya. Da ya faɗi ya rasu, gadon da za a raba, ko da 'ya'yansa suna da zero naira ne a rayuwansu, ba su da asset, kowa in an raba zai iya zama miliyoniya. Ba a maganan assets ɗinsu, ba a maganan investment ɗinsa, ba a maganan kaza. Kuma dama su ma they are established, sun yi ƙarfi. To da aka zo suna maganan gado, sai ɗaya daga cikin manya-manyan aminansa, wanda shi ma babban mutum ne, sai ya zo, baba ne, uba ne a wajensu, sun san shi a matsayin aminin mahaifinsu. Ya ce, kun ga mahaifinku, ga alkhairan da ya yi, ga gatan da ya muku, ga ɗaga kun da ya yi, yana da fili a wuri kaza, yana da filayen da yawa, amma akwai wani filinsa a wuri kaza a cikin gari kaza, strategic. Ina so ni a matsayina na amininsa ku amince ku bar wannan filin a matsayin waƙafi ga mahaifinku. Ni kuma zan ɗauki kuɗi millions if not billions In sa in gina masa katafarin Islamic center da masallaci da hall da wuraren kaza da kaza wanda zai zama masa waƙafi, ya ci gaba da samun lada har tsawon yadda za a ci gaba da amfani da wannan waje. ‘Ya'yan nan wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. A taƙaice dai a ƙarshe suka ce gaskiya wannan wurin su wannan is too important a ce wai a bari a yi masa waƙafi. Shi yana son waƙafin, me yasa yana raye bai yi ba? Wallahi haka dai ƙarshen bayanin shine abun bai yiwu ba. Shi wannan bawan Allah dama can shi mai yawan yin ihsani ne da yin waƙafin, to amma dai shi ma sun isar masa da saƙo, ko ba haka ba? Sai ya ce to haka ake yi, shi ma sai ya ƙara, wato ya canza giya, ya ƙara wuta a wajen ayyukan alkhairin da dama yake. Akwai wani shi ma babba ne, matarsa ta rasu, yana zaune ana tun ana wajen zaman makoki, sai wannan tawagar su zo, assalamu alaikum, su yi gaisuwa kaza, suna kuka, su ce Allah sarki, ai hajiya wance ita ta gina mana masallaci a unguwarmu, ai ana kiran masallaci ma masallacin wance. Sai sun tafi, sai suna zaune wata tawagar ta zo, Allah sarki, ai ita ta gina mana makaranta a wuri kaza. Mitin duk bai sani ba, ya dan san dai tana dan yin wasu abubuwa, amma bai san ta yi wannan ayyukan masu yawa. Hajiya wance ta yi. To sai wannan su zo su ce ai tana ginawa a anguwansu ta kai 70%, wannan ta kai 40%, wannan ta kai kaza. Aka fara list ɗin abun sai yi yawa. Mijin ya ce okay, yana da kuɗi shi ma, yana da kuma yana ƙoƙari shi ma. Ya ce okay, to haka abun yake, dama ita ta yi wa sirru fi ma yujharu fihi. Ka san mai kawai ya kira wa sirru fi ma yusarru fihi ko? To ta ɓoye min abin da ya kamata in sani ko? Ya ce dama ta yi kwanci kwanci tana ta ayyukan, ta koma gefe tana ayyukan alkhairi. Sai tara yaron ya ce kun san me, mahaifiyar nan mutumiyar kirki ce. Abin da nake so da ku, kafin a raba gado, kun san ni ma magajinta ne, ko ba haka ba? Kafin ku raba a raba gado da ni da ku mu yi ittifaqi, duk wannan ayyukan alkhairin da take da suka zo level kaza, a mana lissafi gaba ɗaya mu cire kuɗin kan wannan mu bayar dan a karisa, sai a raba mana gado. Kusan a lokaci ɗaya gaba da suka ce me? Ai wallahi ba zai yi ba. Yayyayi ubansu fa suka ce sam ba zai yiwu ba. Ya ce to Allah ba ku haƙuri a raba. Aka raba, ya ɗiba a cikin nasa ya ƙarasa mata. Amma dai shi ma ya koyi darasi ai, ko ba haka ba? Dama kuma yana yi, shi ma sai ya yi mai, sai ya ƙara. To wannan shine wato labari na biyu. Labari na uku da nake so na bayar, wanda shi kuma shi ma dai don mu gane abin da za ka iya dasa wa kanka na alkhairi da sunan wakafi da kuma extent ɗin da zai zo. Akwai misalai da yawa a tarihi da za a iya bayarwa. Shine na wata baiwar Allah da ake kira Fatima Alfihiri. Fatima Alfihiri ‘yar asalin an haife ta ne a asalin wurin da yanzu Tunisia ne, amma mahaifinta ya hijira tana karama ya koma Fas ko Fez a Maroko. Da ya koma yana nan yana da wadata daidai gwargwado, sai ya rasu. Da ya rasu sai ya bar mata gado. Cikin abin da ya bar mata gado akwai wasu filaye. Da haka sai ta ɗauki cikin filayen nan sai ta ba da wani fili ta gina masallaci. Masallacin sai ya zama kuma ya zama santan da tana da son karatu, tana da son ilimi. Sai ta yi ƙoƙari ya zama ana kuma karatu a wajen, ana karantar da Alƙur'ani, ana fiƙihu, ana tafsiri, ana hadithi, ana kuma karanta wasu darussa kaman astronomy, philosophy da darussan da suke da alaƙa da ilimin rayuwa. To amma da aka fara yi sai ta ga ai ana buƙatar sustainability na makarantar. Da haka sai ta sake fidda wasu assets, wasu kadarori, sai ta fidda wasu filaye, sai ta gina shaguna, ta gina kaza, sai ta ce su dinga samar da kuɗi don a dinga biyan ma'aikata, malamai, a sa musu salari, ana sayan abinci, ana ba wa ɗalibai, ana ba da scholarship haka. Wannan wurin shi ne ya samar da Jami'atul Qarawiyyin, wanda ita ce jami'a ta farko a duniya. Hatta UNESCO da waye sun tabbatar ita ce a yanzu jami'ar da tafi daɗewa a duniya wanda take existing.
Ana maganan yanzu shekaranta 1100 da wajen 16 da 66 ko wani abu makamancin wannan. To wannan dai shine abun da yake nuna maka idan ka assasa abun waƙafi, yanzu su wa'incan bayan Allah da aka ce su yadda a yi ginin Islamic Center, wataƙila ana so a gina wa mahaifinsu abun da zai shekara 1000 ko 2000 ko kaza ne yana moransa, a masa waƙafin da zai yi shekaru yana moransa. Da haka dai waƙafi abu ne da yake da matuƙar muhimmanci a gidan musulunci. Shi ne ta wani ɓangare in ka duba shi, waƙafi shi ne babban ginshiƙin tattalin arzikin musulunci. Na'am, zakka tana zuwa ta a ajin farko saboda kasancewanta rukunin musulunci. Don haka in ka kalli abun spiritually a mahanga ta aƙida da addini da aya da hadisi, za ka ɗau zakka ka ɗora ta a sama. Amma in ka kalli abun a matsurar babin tattalin arziki, to guduma wadda waƙafi ya bayar a tarihi, kamar yadda masana suka tabbatar, guduma wanda waƙafi ya bayar a tarihi wajen gina al'ummar musulmi, zakka ba ta yi ko kusa da wannan ba. Domin in ka kalli zakka asalinta a tsarinta ta zo ne wato essentially domin ta rage raɗaɗin wahalan talauci. Shi yasa mafiya muhimmancin mutanen da aka ce a bawa zakka su waye? Alfuqara, almasakin, ko ba haka ba? Aka ce wanda yake algharimin misali, ko wanda bashi ya dabaibaye su, aka ce wanda yake cikin prison ko yake abunan ɗin fansa. Kaga yawanci mutane ne waɗanda suke wannan babin. Wannan ba shi yake rage darajar zakka ba, ina fata an gane. Ta ba da gudumawa mai tsawa mai yawa. Masu maganan tarihi suna maganan lokacin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz an yi ta yawo da zakka, amma an rasa wanda za a bawa. Sai mutane su ce zakka ce, ba lallai zakka ba ce ta magance talaucin, ta haɓaka tattalin arzikin a lokacin gaba ɗaya. Ina fata an gane. An yi futuhat, an yi akwai tsarin waƙafi, akwai kaza, tsarin tattalin arzikin musulunci ya bunƙasa. Da haka waƙafi yana da matuƙar muhimmanci a gidan musulunci. Domin shi waƙafi a tsarinsa tsari ne na sustainability, ka gina wani abun da zai yi shekaru ana moransa. Kuma idan zakka tana da iyaka a babin dukiyar da za a yi zakkanta, a ce 2.5% kuma sau ɗaya a shekara, waƙafi za ka iya ɗaukan dukiyanka gaba ɗaya ka bayar in kana da lafiya, ka yi waƙafinsa gaba ɗaya, kamar yadda Sulaimanu Rajihi ya yi. Na fata an gane. Kaga kenan wato maɓuɓɓugan waƙafi ya fi faɗi akan maɓuɓɓugar zakka. Masu ba da zakka sai wanda suke da nisabi, masu ba da waƙafi fa kowa zai iya yi. Ina fata an gane. Zakka tana da iyakan mutanen da za a bawa, waƙafi fa ba iyaka, kowa zai iya mora, har wanda ya waƙafin zai iya cin dukiyar waƙafi. Mutum zai iya yin waƙafi don iyalinsa, don magance iliminsu ko lafiyansu ko wani abu ɓangare na rayuwarsu. Duka wannan kaga yana nuna muhimmanci da faɗin waƙafi wajen haɓaka al'umma. Shi yasa masana suka ce idan babu yadda za a yi ka gane haƙiƙanin wato tasiri da kyawu da inganci da bunƙasan tsarin hadarar musulunci da ci gaban musulunci, Islamic civilization, idan baka karanta tarihin waƙafi ba. Domin waƙafi shi ya haɓaka ilimi a tarihi, shi ya haɓaka harkar lafiya a tarihi, shi ya haɓaka harkar gine-gine a tarihi, shi ya haɓaka harkar noma a tarihin musulunci, da shi aka tsara garuruwa a tarihin musulunci. Masana suka ce har lokacin da turawan mulkin mallaka suka zo suka shiga ƙasashen musulmi, babu mafi wato ƙasashen musulmi, gwamnatocin musulmi ba su da budget yawanci akan gudanar da harkar ilimi, ba su da ministry don gudanar da ilimi ko harkar lafiya. Saboda me? Saboda daga alifun har zuwa ya'un na harkar ilimi gaba ɗaya, tun daga primary zuwa ilimin secondary zuwa manya-manyan jami'o'i, gaba ɗayansu ana gudanar da su ne daga waƙafin da bayin Allah suka yi. Da haka in kana ji ana cewa a tarihin musulunci an samar da manya-manyan shaka-shakai, an samar da manya-manyan likitoci da scientist, An samar da manyan malaman tafsiri. In ka je ka bincika sai ka samu gaba ɗayansu dukkansu sun yi wannan ne ta hanyar waƙafi. An gina makaranta ta waƙafi, an biya malaman da kuɗin waƙafi, kuma ɗaliban an ba su scholarship da kuɗin waƙafi, kuma an yi accommodating ɗinsu a gidaje na waƙafi. Shi yasa ai muna jin Ibnu Khaldun, ko ba haka ba? Ibnu Khaldun aƙalla ya yi ba da gudumawa a tarihi, saboda littafin da ya rubuta na tarihi ya zo da methodology na documenting ɗin tarihi, tsari na rubuta tarihi, manhajin rubuta tarihi da karantansa irin wanda ba a taɓa samun wani yayi kafinsa ba, kuma haka bayansa duk wanda ya zo ya ɗauki wannan tsari ne ya bi. Littafi ne mujalladai, volumes masu yawa. Muƙaddima, introduction ɗin da kawai yayi volume ne, shine sunan littafin Muƙaddima ta Ibn Khaldun. Sunan shi shi yasa ma aka riƙe sunan littafin Muƙaddima, introduction. A cikin muƙaddima ya samar da science, tsari na karantar tarihi da rubuta shi. A ciki ya yi magana akan tsarin tattalin arziki. Shi yasa masana tattalin arzikin musulunci da kuma ma wanda suka yi bincike, hatta ba musulmai ba da yawa, suna cewa kuskure ne a ce Adam Smith shine founding father ko waye waye na economics. A'a, wanda ya yi abubuwa da yawa da suka ɗaga Adam Smith, Ibn Khaldun ya yi su a cikin muƙaddima ko a rubuce-rubucensa akan economy. Sociology, suna cewa Auguste Comte shine father of sociology, amma duk abin da ya yi Ibn Khaldun ya yi a muƙaddima. Hasali ma ya kwakwafi wani abun da aka iya cewa, ko kuma ya yi abubuwan da maimaici ne akan abin da Ibn Khaldun ya yi. Kawai shi ya sa wa abun suna science sociology, shi ya sa masa sociology. Ibn Khaldun kuma ya kira shi the science of society. Ya gina gidansa, ya yi komi, ya shiga, ko ba haka ba? Wani kuma da wani ya zo ya fidda shi ya shiga, ya yi canza fentin gidan, ya ce gidansa ne. Kawai don ya canza sunan course ɗin an ce shi ne mai gidan. To wannan Ibnu Khaldun ɗin, tare da cewa wasu malamai sun ga wasu kurakurai a wasu daga cikin abubuwan da ya yi, amma dai wannan duk gudumawan da ya yi ne ya samu karatunsa ne a makarantar da muka ambata na Fatima Alfihiri. A nan ya yi karatu, kaga a makarantar waƙafi ya yi karatu. To haka waƙafi ya yi ya samar mana malamai na tafsiri, na hadithi, na aƙida, na dukkan ɓangarorin rayuwa. Duk abun da ka ji cewa musulmai sun yi a tarihi, sun bunƙasa a babin ilimi, galibi wannan kusan duka daga waƙafi ne. A wancan lokacin ba su da publishing houses inda ake buga littafi en masse, kamar yadda yanzu misali a Saudi Arabia za a ce maka wane ne Mujamma'u Maliki Fahad, ana buga Qur'ani billions, I mean in millions, ana rabawa. Duk wanda ya je aikin haji akalla zai dawo da kofi ɗaya. Su target ɗinsu shine kowane gidan musulmi kofin Qur'anin su ya shiga. To a wancan lokacin ya ake yi? Kofi ake yi. To akwai waɗanda suka yi waƙafi, kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Akwai waɗanda suka yi waƙafi kawai domin sun ajiye wani waƙafi mai kawo kuɗi, domin kawai a dinga sponsoring, ana ɗaukan nauyin koyar da mutane su iya rubutun Larabci mai kyau don su dinga rubuta copies na Ƙur'ani. A musu training, a biya su, kuma suna yi don me? Don ilimi ya ci gaba da yaɗuwa. Da haka babu wani ɓangare face sai da waƙafi yayi. Idan ka duba ɓangaren abin da ya shafi harkar lafiya, za ka ji an ce ma wani shi ya fara tiyata ta kaza, wani shi ya fara kaza. Manya-manyan asibitoci da aka gina a ƙasashen musulmi dukkansu yawanci na waƙafi ne. Da haka waƙafi shi babban ginshiki ne wato akan abin da ya shafi a tsarin tattalin arziki na musulmi. To menene waƙafi? Na san za a tambaya menene shi waƙafi. Waƙafi abu ne mai sauƙi. In ka san sadaka jariya, to ka samu 50 to 70% na fahimtar mai waƙafi. Waƙafi shine kana da wata kadara taka wacce ka mallaka, kana da cikakkiyar mallaka, kuma kana so ka yi aikin alkhairi na sadaka, amma ba ka so ka yi sadakar da yanzu za ka yi a cinye ta, ka ba wa wani miliyan 10 ya cinye, ya ƙara aure, ya biya, ya je kaza da sauransu, ya kashe su.
To wannan miliyan 10n sai ka sa ta, ko kuma kana da gida, to sai ka ce ka ɗauki wannan kadarar da kake da ita, ka cire ta daga mallakan ka, amma ka mai da ita mallakar Ubangiji. Yanzu babu wani individual, babu wani ɗan adam wanda shine mai wannan, mallakar Allah ce. Ina fata an gane. Ka mai da ita fi sabilillahi kenan, ko mallakar Allah ce, amma saboda a dinga gudanar da ita cikin wani abin da ka ayyana na alkhairi, ko dai taimakawa marayu ko gajiyayyu ko talakawa, ko don bunƙasa ilimi, ko don bunƙasa tattalin arziki, ko don ba da jari ga marasa jari, ko don koya wa matasa sana'o'i, ko don ɗaukan nauyin yara ilimin marayu, ko don haddatar da yara Alƙur'ani, ko don sama wa mutanen ƙauyenku likitoci mahaddata Alƙur'ani. Sai ka ce shikenan, yanzu wannan kadarar na yi investing, plaza na gina wanda yake kawo mini miliyan 100 ko miliyan 2 a shekara, na yi dedicating ɗin wannan a matsayin waƙafi, amma manufar ita ce a je ƙauyenmu, tunda ni ina Abuja, birnin warayya ko birnin tarayya, to ƙauyenmu can su kuma suna zaune, akwai yara da ba sa samun karatu mai inganci. Sai in ce to na ɗau nauyin a dinga ɗaukan yara kowane shekara, a ɗauki yara guda biyu ko uku waɗanda suka yi ƙoƙari a karatunsu na sakandare, a kai su su ɗanyi wani remedial na shekara ɗaya, a tura su su je su karanto medicine ko nursing, kuma a ba su full scholarship. Amma lokacin da suke remedial ɗin nan kuma a tabbatar an kai su makarantar Qur'ani sun ƙara gyaran haddan Alƙur'ani. Maybe ka sa sharaɗin kafin yaro ya benefiting sai ya haddace izu 20 ko 30, don ka zama don kar ka je ka samar da yara gashi nan likita amma mulhidi, bai da akwai Allah ba. Kaga ai an samu matsala, ko ba haka ba? Ya je ya gamu da wasu wanda la ya ribu shay'an min dinillahi fasalatu batilatun, dama ya je ya haɗu da wasu suka sa masa shakku akan Ubangiji. Duk sai ka sa sharaɗi da sauransu. Ko ka ce a ɗau nauyin yara 'yan mata masu tarbiyya su je su karanta nursing, domin ya zama mata ne suke duba mata a ƙauye. Ma'ana dai ka ɗauki wani ɓangare na matsalar al'umma sai ka magance musu. Ko ka ce ka yi waƙafin, abin da kake so shine an fitar da, an sanar da sukuk, federal government ta tallata sukuk, sai ka ɗauki miliyan 100, za a dinga ba da 16% ko 17% per annum. Sai ka ce ka yi waƙafin miliyan 100n. In 10 ce, ka ce ka yi waƙafin 10n, gwargwadon abin da za ka iya. In ma haɗuwa kuka yi kai da wasu kuka yi, kuka haɗa kuɗi mai kauri kuka saka, sai ku ce wannan abin da ake bayarwa a kowace shekara na wannan percentage da suke bayarwa after 6 months, a sa shi a asusun tallafa wa marayu. Amma marayun kana iya define specific intervention da za a musu, irin kalan gudumawa da za a ba su. Ka ce kawai ilimi kake so a ba su da kula da lafiyansu misali, banda cin abinci, banda kaza. Ko ka ce a'a, iliminsu da kuma abinci lokacin da suke makaranta. Za ka iya defining da haka. Za ka iya restricted waqaf, za ka iya unrestricted waqaf, alwaqful muqayyad ko mutlaq. Ka sa wasu ka'idoji, ka ce kaza da kaza banda kaza. Za ka iya cewa kuma za ka iya bar shi a sake gwargwadon irin buƙatar da kake so al'umma su samu. To shi waƙafi kala biyu ne ta wani ɓangaren. Kaga ta ɓangare ɗaya zai iya zama muƙayyad ko mutlaq, zai iya zama kuma waƙafi wanda yake mai ba da amfani na kai tsaye, direct waƙaf kenan, ko kuma waƙafin da yake samar da kuɗaɗe wanda za a juya su, za a iya amfani da su don wani aikin alkhairi. Ina fata mun fahimta. Wanda ya zo ya gina masallaci ya yi waƙafi, kaga yana ba da direct benefit ne, ko duk wanda ya shigo ya sallah ya samu lada. Wanda ya tona rijiya a unguwansu ana shan ruwa ya ce kyauta, direct waƙafi ne. Wanda kuma ya zo ya tona borehole ya ce free a ɗibi ruwa, waƙafi ne amma direct. Wanda kuma da ya tona borehole ɗin sai ya ce ya yi subsidizing ruwan, maimakon a ba da 1,000 ana ba da 300, ya ce duk abin da aka samu kuma a raba biyu, rabi, ko ya ce a ba da 500, rabi a ajiye saboda maintenance, Sumo zai mutu a yi kaza, ko ba haka ba? Sauran rabin kuma a dinga ɗaukan nauyin zawarawa waɗanda aka mutu aka bar musu 'ya'ya, ko ba haka ba? Iyayen marayu ko zawarawa, a ɗau nauyinsu a musu kaza da kaza. Ka ɗauki wata matsala ta al'umma sai ka magance. To da haka ake abin da haka waƙafi yana iya kasuwa ta wannan ɓangare ɗin. To amma kuma akwai asalin kashe-kashen waƙafi da malamai suka fi magana a kansa. Kashi na farko suna magana akan alwaqfu alkhairi ko alwaqfu dini. Akwai waƙafi da ake yi don gudanar da ciyar da addini gaba. Na daga cikin sakacin da muke yi, mutane suna yin wani ɓangaren waƙafin dini, ana gina masallatai misali, wanda yana gaba a babin waƙafin dini. Amma waƙafi kuma don samar da ilimin addini shi ma yana cikin waƙafin dini. Yanzu mu a cikin al'ummarmu ba mu da tunanin mu yi waƙafi don samar da malamai da za su karantar da addini na gaskiya. Galibin malamanmu na 90 to 95% na malamai ko to 98 ma kila malamai ne waɗanda da ƙarfinsu da ƙoƙarinsu suka je suka zama malamai. Kuma duk al'umman da ka gani za ka gabata da wadatattun malamai wanda suka nuna a ilimi da za su ba su fatawar da ta dace da su. Mene standard ɗin World Health Organization na doctor per patient? Ko? Na ratio su. Za a ce maka kowane mutum kaza suna da likita kaza, ko ba haka ba? To ai likitan jiki kenan, gangan jiki. To likitan zuciya ba shine malami ba? Ko? Ya kamata a ce to mu ma muna da wannan alim ko na alim audience ratio, ko ba haka ba? A ce kowace al'umma suna da wadatattun malamai. Saboda wannan vacuum ɗin da ba ma samar da malamai ɗin sosai bil haƙƙi, shi yasa haka kawai wani saboda ya san Facebook suna ba da kuɗi sai ya zo ya kafa kyamara kawai ya dinga maganganu na shiririta, mutane suna ta abun nan. Kaga abun mamaki, kana ganin wani na ta shirme yana ta hayaniya, kuma ana ta bin sa kaza suna ce this man is making sense ba. Wai sai ka sun ce wannan mutum ya zo ya ce maka ka yi shekara 10 kana jin wa'azi, ka yi shekara 10 kana jin wa'azi, mutum ya zo ya ce maka annabi bai da ikon ya fassara aya, kuma ka ce wai this guy is making sense fa. Kaga muna buƙatar malamai, ko ba haka ba? To kai waƙafi don samar da malamai. Ka je kudancin Najeriya, na san lokacin da ban san yanzu ba, na san lokacin da muke service, wallahi akwai wurin da muka je a kudu, Ƙur'ani photocopy suke ɗanyi, su ɗan samu mutum ya ɗanyi photocopy waye waye, ba sa ganin Ƙur'ani, copies na Ƙur'ani. Ba wannan ba, yanzu a garinku mutum nawa suke zuwa suke wa'azi, suke karantar da mutane addini? Ka yi waƙafi mana na wani abun da yake samar da kuɗi, ka ce ba na komai ba ne, ba na abunan ɗin masallaci ba ne, ba kawai waƙafin nan a dinga sayan babur, a samu matasa masu basira wanda suna aikin gwamnati suna karantarwa. Amma abin da kake so shine kowane Wike na ranar Juma'a bayan sallan Juma'a su tafi ƙauye wanda bai da nisa sosai, su je su karantar da su Ahalari da Usulus Salasa, ko ba haka ba, da Arba'una Hadith da kaza, littattafai uku huɗu wanda zai zama sun san addinin Allah. Ina fata mun fahimta. Yayi ranar Juma'a da yamma, ya ɗan yi da daddare da maza a masallaci, bayan da safe washe gari yayi zuwa Lahadi da yamma ya dawo gida. Ka sa masa salary, ka duba a garin private school ɗin garin nawa suke biyan mai digiri, ka sa masa salarin wannan, amma ya zama banda fuel ɗin babur ɗinsa ko da zai dinga zuwa a ɗau nauyin wannan. In kai wakafin da yake kula da wannan, ka taimaki addini. Da haka dai akwai alwaqful dini. To amma akwai kuma ko kuma kaga mutum ya gina masallaci guda 10. A wannan series da na yi kwanakin baya na yi magana akan wannan. Sai mutum kaga ya gina masallatai guda 10, amma kowanne a cikin masallatan bayi da wadatan abin da yake kula da shi. Kullum sai an cire hula an zaga ana neman taimakon naira 1,000 ko 2,000 a saman janareta. Ina fata an gane. To da ka gina masallaci na farko, ka yi na biyu, kuɗin na ukun ka zo ka yi investing ɗinsu mana, ko ba haka ba? Kuɗin da ake samu kai hasali in wasu suna gina masallaci, wani kuma su ɗauki nauyin su yi waƙafin da yake kawo kuɗin kula da masallatai. Sai a yi budget, duk masallacin da yake buƙatar repair, yake buƙatar gyara a masa. Masallacin da yake buƙatar a sa ƙur'anai a saya a saka.
Masallacin da yake bukatan a ɗau nauyin wanda zai na gadi ko shara ko waye a biya shi da kyau a yi. Wannan ma taimakawa addini ne. Shine ya riƙe masallaci, kula da masallaci. Wannan yana ɗaya daga ciki, shine wa alwaqfud dini. Sai kuma akwai alwaqful khairi. Waqful khairi na dinin ma na alkhairi ne, amma dai suna bambanta shi. Wannan shine waƙafi na taimako, waƙafin da kai don taimakawa. So wannan is a socio-economic ko philanthropic waƙaf. Ka yi waƙafi don haɓaka tattalin arziki. Kuma galibi idan an zo ana magana akan waƙafi da gudumawansa wajen haɓaka al'umma, ana ba da misali, na'am, ana maganan waƙafin durri a waƙafin dini, amma sau da yawa akan fi ana magana ne akan shi wannan nau'i na waƙafi, domin al'ummomi da yawa na musulmi sun samu 'yancin kai da ƙarfi da ci gaba ne saboda an ɗauki wannan na ɓangaren. Ya zama babu wani ɓangare a tarihi, babu wani ɓangare na rayuwa. Za ka je garuruwan musulmi a Turkiya, a Egypt, a kaza, a Algeria, a wane ne, Morocco, a waye-waye, wa'inda suke duk tun kafin colonialism. Duk idan ka je za ka samu babu wani ɓangare na rayuwa face sai ka samu akwai manya-manyan waƙafi da aka yi wanda ke kula da wannan ɓangare na rayuwa. To wannan shine alwaqfu alkhairi. Kai waƙafi don ilimi ko don tattalin arziki ko don wani abu makamancin wannan. To sai kuma alwaqfu azurri. Alwaqfu azurri ko alwaqfu ahli shine kai waƙafi domin iyalanka da danginka. Wato idan da al'ummanmu za su gane muhimmancin waqful ahli, ka yi waƙafi don haɓaka familinka, to in kowa ya yi da mun huta da matsalolin da muke da su gaba ɗaya. Shine ka ɗauki dukiya ka sa ta ka yi waƙafi. Maimakon yanzu misali kullum kana harɗe a ƙofar gidanka kana jiran da wannan da farar kujera, kana jiran wannan ya tsuguna ya ce babba wane taimaka min da kaza, wane taimaka min da kaza. In akwai ka yi, in babu ka ce ya dawo gobe. Ka yi tsari. Akwai wanda na sani mai ƙaramin ƙarfi ne, lokacin da ya ɗan samu wasu 'yan kuɗaɗe, abin da ya san nan gaba 'ya'yansa an ba shi appointment ne, aka ɗan ba shi SA. Ya ce min wallahi ko magi bai ƙara ba a biyan gidansa, saboda ya san zai wuce. Kuɗin ya sa su a wani account dedicated, ya gina ɗan wani gida wanda yake ba da haya. Ya ce wannan ya yi dedicating kuɗin ne a matsayin da shi zai ɗau nauyin karatun 'ya'yansa. To ka yi wannan, ko ba haka ba? Ka yi waƙafi saboda wannan, ka ware wani abun da yake kawo kuɗi, ka ce 'ya'yanka kakaf, in ya fi ƙarfin 'ya'yanka sai ka haɗa da 'ya'yan 'yan uwanka. Sun mallazi na yalunahum ko sun mallazi na yalunahum, ka yi ta faɗaɗawa. Kuma ka yi hikimar da wato investment ɗin zai dinga expanding. In yanzu kana samu sosai, to kar ka kashe duka. Hasali ma in kana da samu, duk da cewa ka yi investing ɗin, lokacin biyan school fees zo kana da kuɗi, ka biya wannan kuɗin, a ci gaba da tara shi a yi investing don ya haɓaka saboda gaba ka huta. To saboda waƙafi wato yana so, tsarin waƙafi yana so ya sa mana hangen nesa ne gaba ɗayansa, hangen nesa a tattalin arziki. Sai sau nawa kana ganin mutane za a ce maka wannan da mai kuɗi ne, amma yanzu bai da kuɗi. Na san mutumin da ya gina makaranta ba ɗaya ba ba biyu ba, ya ɗau nauyin abubuwan alkhairi da yawa, amma sai da ya zo yaransa ana koransu a makaranta, bai biya su kuɗin makarantansu ba saboda tattalin arziki ya ja baya. Idan da ya irin wannan ya samu shawarar ya yi waƙafi dedicated abu ga wancan, wataƙila za a samu sauƙi a wannan babin. Da haka akwai waƙafu dhurri wanda za ka yi don tallafawa iyalinka, kuma ba sai a karatu ba. Ka yi waƙafi ɗaya ka ce na ilimi, ka yi wani wataƙila ka ce na kaza, in yana da ƙarfi yana da faɗi ka ce na ilimi da lafiya. Ka duba abubuwan da suka fi cin kuɗi sai ka musu waƙafi, ka rufe wannan chapter, sai kuma ka duba wani. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da wato ake yi a waƙafi. Don haka dai na yi bayani akan menene waƙafi da kashe-kashensa. Ba mu da lokaci, amma kuma akwai abun faɗa da yawa. Kusan yanzu ne muka yi maganar menene waƙafi, amma dai a ciki mun ba da misalai na wato menene waƙafi da kuma yadda za mu iya ɗan yin amfani da shi, yadda a baya wato aka yi amfani da shi. Idan ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina al'umma akan tsarin waƙafi, har ya zama duk abin da ake cewa wani nau'i na sunna, to sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi wajen tabbatar da tsarin waƙafi. Ai malamai suna gaya mana sunna kala nawa ne: akwai sunna ƙauliya, akwai sunna fi'iliya, akwai sunna me taqririya ko? To za ka samu sunna ƙauliya dangane da waƙafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira waƙafi, domin waƙafi ana kiransa alwaqf, ana ce masa alhabs ko alhubs, ana ce masa sabil ko tasbil, yana da sunaye, ana kuma kiran shi sadaka jariya. Amma dai in aka kira waƙafi ya fi faɗi da shi da hubs. Mu a nan mazhabar Malikiya sun fi amfani da kalmar hubusi, shi yasa zaka ga ana cewa abin nan hukumar zakka da hubusi a Kano, saboda littattafan mu in ka karanta an fi amfani da hubusi. To hubusi shine waƙafi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da kalmar hubusin a hadisai akalla guda biyu da zan iya tunawa. Akwai hadisin Khalid da ya ce, amma Khalidun fa innakum tazlimuna Khalida fa innahu qad ihtabasa autadahu abin nan fi sabilillah, har zuwa ƙarshen hadisin. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani. Sannan a hadisin Sayyidina Umar, lokacin da Sayyidina Umar ya zo ya same shi, ya nemi shawaransa, ya ce, ya Rasulallah, asabtu ardan bi Khaybar, ina da wata makekiyar gona ko lambu, ina da gona a Khaybar. Ya ce a cikin dukiyata gaba ɗaya ba ni da abin da nake sha'awa kamar ta, ka ban shawarar me zan yi da shi. Bai ce ka gaya min me zan yi da shi in samu lada ba, kamar yadda dai abin da zan iya tunawa a lafazin hadisin. Ya ce ka ban shawarar me zan yi da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, in shi'ta habbasta aslaha wa tasaddaqta biha. Ya ce masa in ka so kana iya yin hubusinsa, kana iya yin waƙafinsa kenan, sai ya zama ka riƙe shi a matsayin waƙafi, abin da yake haifarwa kuma ana sadaka da shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi waƙafi, wanda hadithin Sayyidina Umar ɗin nan shine babban tushen hadisin da aka gina fiƙihun waƙafi a kansa. Domin hadisin ya kawo maganan da Sayyidina Umar yayi waƙafi, sai ya zama ya sa shi a matsayin waƙafi, ba za a iya sai da shi ba, ba za a iya jinginar da shi ba, ba za a magadanka ba za su gaje shi ba. To wannan kuma shine abin da ake definition na waƙafi. Idan kai waƙafin abu, kana cire shi daga waƙafi, kana sa shi waƙafi, to ya zama ya fita daga mallakanka. To tunda ba mallakarka ba ne, magadanka ba za su gada ba. Ina fata an gane. Sannan ba za ka iya sayarwa ba tunda ba naka ba ne. Ba za kuma ka riƙe shi a matsayin kwalatar don ka ci bashi ba, don ba kayanka ba ne, kayan Allah ne. Ina fata an gane. To wannan suna cikin implications na waƙafi. Shi yasa idan za ka yi waƙafi, yana da kyau ka yi involving magadanka, ko da ku tare da kuma watakila lauyoyinka a matsayin wakilai, a sa hannu a yi rubutu su sani cewa wannan fa yanzu ya kai, ya riga ya fita daga cikin mallakata, ba nawa ba ne, wannan kayan Allah ne. Ina fata mun fahimci wannan. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganar waƙafi, sannan kuma yayi magana akan a hadithin da ya shahara wanda aka fi amfani da shi a matsayin hadithin waƙafi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min thalath. Idan mutum ya mutu, to duk wata hanyar samun ladansa ta yanke sai ɗaya daga cikin guda uku. Na farko ya ce sadaqatin jariya, wanda shine waƙafi, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi mai amfani, aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma wani yaro salihi da ya bari wanda zai na masa addu'a. Abun ban sha'awa shine waƙafi guda ɗaya duk zai iya baka waɗannan guda uku. Idan ka zo ka gina makaranta, ka ce ka ajiye ta a matsayin waƙafi fi sabilillah, ba dai ka gina waƙafi ba, shine ka yi sadaka jariya ko ka cika sharaɗin sadakatun jariya. Aw ilmun yuntafa'u bihi, sai ya zama me ake a makaranta? Ana ba da ilimi. Wataƙila ma a ciki sai ka sa cewa kuma a dinga biyan malamai masu yaɗa ilimin. Kaga ka samu ilmun yuntafa'u bihi, ladan ilmun yuntafa'u bihi zai iya shiga. Aw waladin salihin yad'u lahu, sai ka sa ƴaƴanka a wajen suka samu karatu, suka yi tarbiyya, suka zama nagartattu, suna maka addu'a. Ina fata an gane.
Kaga waƙafi yana da tsada, yana da faɗi wato amfaninsa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a sunnarsa ya yi magana sosai kan muhimmancin waƙafi. Akwai hadisai da yawa waɗanda za a iya kawowa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi waƙafi da kansa. Akwai misalai da yawa. Akwai ya yi waƙafin dini, saboda yana dawowa Madina ya gina masallaci ko? Shine wani masallaci ya fara gina? Na'am? Masallacin Quba. Kaga yayi waƙafi, ga Masjidun Nabi waƙafi ne. To kaga yayi waƙafi na addini. Sannan lokacin da aka zo komawansu Madina, sun yi yarjejeniya da Yahudawan Madina cewa idan aka kawo wa duk maƙiyan da suka kawo wa musulmi hari, Yahudawa za su zo su shiga sahun sojojin musulmi don su kare musulmi. Idan kuma maƙiyan Yahudawa suka kawo musu hari daga waje, musulmi za su ɗauko kayan yaƙi su jona sojojin Yahudawa don su kare su. Ana nan sai yaƙin Uhudu ya zo. Da aka zo yaƙin Uhudu, sai ɗaya daga cikin mutanen Yahudawa da ake cewa Mukhairik sai ya zo ya same su ya ce, to jama'a, alƙawari ya cika, ko ba haka ba? Lokaci ya yi, mun yi alƙawari cewa za mu goyi bayan su. Yahudawa suka ce, ai mu ba ma yaƙi ran Asabar. Ya ce Musa, ai a lokacin da muka zo yarjejeniya ba mu yi maganar ran kaza ko ranar kaza ba, in mun yi haka ba mu yi dattaku ba. Suka ce su fa ba za su yi ba. Ransa ya ɓaci, ya ce ni ba ni dattijo ne. Ya ɗauko makamansa ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ni dai zan cika wannan alƙawari. Ya ce kuma ina shaida maka ganan lambuna na guda bakwai, ga kana iya cewa ga takaddunsu ko misali in a irin yaren zamaninmu ne, na baka su. In har an kashe ni a wajen yaƙin nan, na baka su, sun zama naka, kai yadda kake so da su. Ya je ya taya musulmi wajen yakan abokanan gaba, kuma daga ƙarshe aka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mallake su, yana mallaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi waƙafin su. Duk yasa su suka zama waƙafi, ya ce a taimakawa mabukata, a taimakawa danginsa Banu Hashim da sauransu, sallallahu alaihi wasallam. To kaga yayi waƙafi, ya faɗi waƙafi, sannan sahabbai sun zo sun yi, ya tabbatar da su. Daga cikin hadisan da ake kawowa da yake fito da waƙafi da muhimmancinsa da yadda ake yin sa shine hadithin Abu Talha al-Ansari. Abu Talha yana cikin masu kuɗi, ko ya fi kowa kuɗi ma a Madina lokacin. Yana da wata gona da ake cewa a Bairuha, a nan kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci yana zaune sai ya ji Allah ya saukar da aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. In dai lada da matsayi kuke so ku samu a wajen Ubangiji, to sai kun ciyar daga cikin abun da kuke so sosai. Yana jin wannan ayar kawai ya taho ya samu matarsa, ya ce mata, ke baiwar Allah, aya ta sauka, ni kuma ba abun da nake so kamar wannan lambun nawa, saboda kyawun lambun, yana da ruwa mai sanyi mai daɗi, yana da inuwa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yakan je ya zauna ya shakata ya huta a wajen, ya sha ruwan wajen saboda kyawun lambun. Yace ita na fi so, amma na ji aya ta sauka, ina so in yi aiki da aya in bayar sadaka fi sabilillahi. Wallahi matan nan bata tunanin cewa gadon mu zai rage ko kaza ba ko, tace maza maza kar ka tsaya ka ɓata lokaci, shaidan ya ja ma, tafi ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam decision ɗin da suka yi shi da familinsa. Ta haka in za ka yi waƙafi ka yi involving familinka, ko ba haka ba? Yana gaya masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam abun ya burge shi, ya ce bakhin bakhin bakhin, ya ce zaka malun rabih, zaka malun rabih, zaka malun rabih. Ya ce masha Allah, masha Allah, dukiya ta yi albarka, dukiya ta yi albarka. Ya ce waƙafinka ya tabbata, amma ka je benefit ɗin waƙafinka karkata shi zuwa ga danginka da kaza da kaza da mabukata. Wanda wannan yake nuna in za ka yi aikin alkhairi na waƙafin, kar ka je ka tafi kana taimakawa wasu, ana ta labarin ka kafi kowa alkhairi, amma danginka suna nan ba sa cin abinci. Shi wajen kashe kuɗi, abin da Allah ta'ala ya ce, yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina, sannan aka kira wal yatama wa kaza ko. Duk aikin alkhairi a musulunci galibi zaka ji an ce ka fara daga, idan kira zuwa ga aljanna ne za a ce wa anzir ashiratakal aqrabina. In ba da kuɗi ne ka ji abin da aka faɗa, ko ba haka ba? Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli Walidhil qurba. Duk wani abun da zaka ji ana maganan dangantaka tana da muhimmanci, to ka taimaka wa dangi. To wannan yana da matuƙar muhimmanci, da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi akan wannan. To haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi. Akwai wakafin Sayyidina Uthman lokacin da aka dawo Madina, akwai Bayahude wanda shi kadai yake da wata rijiya da ake ce mata Bi'ru Ruma, tana da ruwa amma ana matuƙar shan wahalar ruwa a Madina. Shi kuma yana da shi amma yana uzurawa, yana takurawa musulmi, ya sa abun ya musu tsada yadda ba sa iya biya, ba sa samu cikin sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kam niyya za mu yi magance. Ya tara sahabbai ya ce wa zai saye mana rijiyar nan ya sa ta sadaka fi sabilillahi waqafi, sakamakonsa direct entry admission zuwa aljanna. Ko ba haka ba? Sai da Uthman ya tashi walfauru da gaggautawa, ya ce gani, ya je suka yi ciniki, mutumin ya tsuga kuɗin. Bayan ya tsuga kuma ya ce rabinta zai sayar. Aka ce yaya rabi? Ya ce eh, in ka sayi rabi to yau kai ne da control, gobe ni ne, haka za a yi ta yi. Sai na Usman ya ce ba komi, aka saya. To shi da ya saya, shi sayarwa yake yana samun kuɗi. Sai na Usman kuma ya ce ku zo ku ne na hadisin Malam Bahaushe din wa man taraka bati siddan fa huwa jahilu, ku zo ku ɗiba ku sha, ko ba haka ba? Sai ya zama ba wanda zai zo nan, sai dai a zo a bilahi kuma ba ture ture don ba a irin wurin mu ba ne haka ko? Sai a zo ana billahi, kowa sai ya ɗibi ruwa enough da zai ishe shi yau da gobe. Sai washe gari sai ya ji wasu kutu da yin shiru, faralun farilla ne, kowa ya yi shiru bai zo ba. To sai abun ya dame shi, ƙarshe dai sai ya samu Sayyidina Usman ya ƙara uzura kuɗin Sayyidina Usman ya saya. Abun da zai baka sha'awa shine Sayyidina Usman ya sa wannan a matsayin wakafi, mutane suka samu ruwa da ita da rijiyar da kuma surrounding ɗinta, ɗan ariyanta akwai ɗan fili haka, aka dasa ɗan dabinai, aka yi waye, wuri yayi albarka, yana faɗaɗa, ana kaza. A taƙaice dai yanzu haka maganar da ake yi, idan ka je Madina za ka ga makekin hotel an sa masa sunan Sayyidina Uthman. Wancan wakafin da Sayyidina Usman ya yi har yanzu shine an juya shi ya zama wani abu, ko ba haka ba? An sai da asset din, an yi abun da ake cewa istibdal, an canza purpose din wakafin. Yanzu hakan nan ana yi, kuɗin da ake samu daga wannan ana ayyukan alkhairi da shi. To wannan shine abun da wakafi zai iya yi. Da ni da kai wani tunani muka yi a wannan babin? Haka wakafi ya ci gaba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun yi wakafi. Sayyidina Abubakar ya yi wakafi, ya yi wakafi na gida wa ɗansa. Sayyidina Umar mun ji dai wakafinsa, kuma ya yi wakafi na gida shi ma a kusa da Marwa ga ɗansa. Sayyidina Uthman ya yi wakafi rijiyar Ruma, mun ji maganar. Sayyidina Ali ya yi wakafi a Yambo. Sayyidina Zubair ya yi wakafi na gida a Makka, ya ƙara yin wani wakafin na gida a Masar, ya sake yin wakafin na wani gida a Madina. Duk ya yi su ne saboda ‘ya'yansa, banda waɗansu da ya yi na aikin alkhairi wa sauran jama'a. Amr bin al-As, ɗaya daga cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya yi wakafi na gida da kuma babban fili a Makka, ya ce wannan saboda yaransa, bayan abin da suke yi kuma na sauran ayyukan alkhairi. Hakim ibn Hizam yana cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ma wakafinsa ya shahara na gidan da ya yi a Makka da Madina domin ‘ya'yansa, domin ɗansa, sannan kuma banda wanda ya yi saboda sauran jama'a. Wa Ibn Qudama al-Maqdisi, ɗaya daga cikin malaman musulunci da ya rasu a shekara ta 620 bayan hijira, yake cewa da ya rubuta littafinsa da ya shahara, abin nan menene sunan littafin? Na Al-Mughni ko Al-Mughni na Ibn Qudama, yake faɗa bayan ya kakkawo waɗannan, sai yake cewa waɗannan waƙafin da na ambata muku na Abubakar da na Umar da na Uthman da na Aliyu da na Zubair da na Amru da Hakim ibn Hizam, dukkansu waɗannan waƙafin suna nan har yanzu. Ina fata an gane, an haife shi Ibn Qudama a shekara ta 540, kaga har 41, kaga har wato ƙarni na shida yana maganan waƙafin su duka suna nan. Wannan yake nuna maka waƙafi shine aikin alkhairin da zaka yi kana kwance a cikin kabarinka, Amma kana karɓan alertiology, kun san wannan course ɗin aiko? Eh, alertiology 101, ai kowa yana son wannan course ɗin. Kana samun alert na lada kana cikin kabarinka. Idan da Allah na tuba, inda alert ɗin lada yana yawa, sai na Sayyidina Usman ai zai iya masa yawa, ko ba haka ba? Amma lada ana buƙatanta lokacin da mutum yake cikin kabari, yana buƙatan ya ci gaba da samun lada. Duk abin da za ka yi, babu abin da za ka yi wato ka ji daɗinsa a duniya kamar ka gina wani aikin alkhairin da kana cikin kabarinka zai na kawo maka lada. To wakafi shi zai maka wannan. Don haka malamai kamar shi Ibnu Qudama da sauran malamai sun ambaci wakafin sahabbai da yawa, kamar Sa'ad ibn Abi Waqqas, mun ambaci na Amr ibn al-As, na Talha ibn Ubaidillah, da na Zubair ibn al-Awwam, da na Zaid ibn Thabit. Akwai wakafin Anas bin Malik, akwai wakafin Abu Talha al-Ansari wanda mun yi magana a kansa, akwai na Khalid ibn Walid, tun da gashi mun ambaci shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi wakafi. Akwai na Mu'adh bin Jabal, akwai wakafi na Uqba ibn Amir, Abdullahi ibn Zubair, Sa'ad ibn Ubada, mun ambaci na Hakim ibn Hizam da Arqam ibn Abi Arqam, mun san wanda a farkon musulunci ko ya ba da mafaka inda ake ɓoye, Darul Arqam. Duka waɗannan sun yi waƙafi, kuma ba maza kaɗai suka yi waƙafi ba cikin sabbai, haka hadda mata cikin sabbai, kaman wato Nana Aisha radiyallahu anha wanda ta yi waƙafin gida don wasu bayin Allah da iyalansu. Ummu Salama ita ma ta yi waƙafi, wato ta yi waƙafin dukiya, kuma ta ce kada a sayar ko a kyautar, kar a sa shi a gado. Ta rubuta waƙaf ɗinta cewa wannan ya fita daga Safiya bintu Huyay. Wannan duka ummahatul mu'minin ne ko matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma ta yi waƙafin gida ga Banu Abdan. Sannan haka kuma Ummu Habiba da Hafsa da Nana Fatima da Asma'u yar Sayyidina Abubakar, dukansu sun yi waƙafi. Hasali ma dai ɗaya daga cikin sahabbai ya gaya mana cewa dukkan sahabban da suke da hali, babu wani cikin sahabbai da yake da halin yayi waƙafi face sai da yayi waƙafi na wani abu da aka yi ta amfani da shi. Don haka sun yi sahabbai sun yi waƙafin masallaci, sun yi waƙafin gonakai, sun yi waƙafin lambuna, sun yi waƙafin gidaje, sun yi waƙafin filaye da feguna, sun yi waƙafin dawakai da raƙuma, sun yi na kayan yaƙi, sun na rijiyoyi, sun yi na kayan adon mata. Cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka sayi kayan ado na mata na ɗan gwalagwalai da waye, suka ce wannan waƙafi ne. Matar da za ta je gidan miji amarya, ko akwai wani nau'in kayan da ake saya a saka, wanda idan ko kai ne akwai ko maza, akwai wani nau'in kayan da in ka saya ranar biki in ka sa sai ka daɗe baka samu bikin da ya cancanci ka sa wannan kayan ba, ko ba haka bane? Saboda ka ƙure a daka. To sai mutum ya ɗauke shi sai ya kai shi waƙafi. To mace an mata wannan, ta zo za ta je gidan miji ba gwal ba kaza, sai ta je ta karɓi aro, sai a rubuta ta karɓa na wata 2 wata 3, ta yi wa angonta ado kafin ta gama shan bikinta, ko ba haka ba? Shikenan bayan ta gama kuma wasiru sai ta mayar, sai wata ma ta karɓa. Me laifin wannan? Ina fata an gane. Duka a sauwaƙe wa mutane ake yi. An yi waƙafin abubuwa da yawa. Waƙafi yana da fa'idoji, kuma lokaci wato ya riga ya yi, amma dai za mu iya ganin amfanin waƙafi ta ɓangarori daban-daban. Amfaninsa a addini, in muna son haɓaka addini, mutane da yawa suna nan saƙon musulunci bai so musu ba, ga sunan kusa da mu, to za mu iya dawo da za mu gina wannan ta hanyar waƙafi addini. Ɓangaren tattalin arziki muna buƙatar waƙafi. Ɓangaren zamantakewa, gyaran zamantakewa, yanzu irin matsalan da ake samu na mace-macen aure a cikin al'ummarmu, ka je ka bincika sai ka ga masallaci ɗaya kusan kowane sati sai an yi aure 20, 30, 50, 100. Idan da za ka je ka bincika za ka samu auren da aka yi shekara 5 sai ka sha mamaki. Idan a 2009 an yi bincike a Kano aka samu 86 ne ko 84% na auratayyan da ake yi dukansu they were unstable. Yanzu me yake faruwa? Saboda shi ɗaurin auren ana taruwa a sani, amma shi mutuwan aure kaga ba a raba kati. To sai ka yi waƙafi na wata santa da za a ware kuɗi ana training duk yarinyar da za a kai ta gidan miji da na da ya saurayin da za a kai shi gidan miji, ai developing course, ana biyan ƙwararru suna training ɗinsu, a ce za su zo su undergoing wani course na sati 2 da za su gane psychology abokin zama.
Yarinya mace sai za ta je gidan miji, bata san ma psychology namiji ba, ko ba haka bane? Bata iya girki ba, bata iya kaza ba, bata iya kaza ba. Shi ma kawai shi abin da ya ɗauka idan za a yi aure, ya ɗauka kawai ka nemi laifi, ko ba haka bane? Ita kuma ta je ta yi gyaran jiki, amma ba ta yi gyaran ƙwaƙwalwa ba. Shikenan sai a je sai ka ga dinkim shi jahilun murakkabun, ita ma haka dai, muttafaqun alaihi, amma a jahilci. To sai ka ce kana so ka magance wannan matsalar, sai ka yi amfani da waƙafi, sai a yi haka. Dukkan wata matsalar al'umma za mu yi amfani da shi. Don haka dukkan ɓangarori na ilimi, malam, wallahi muna da buƙatan a ce mun yi waƙafi mai ƙarfi a ko'ina, mu yi ta yin auƙaf masu ƙarfi akan abin da ya shafi harkar waƙafi, a harkar ilimi, saboda babu abin da zai magance mana matsalolinmu a matsayinmu na musulmi, wallahi ma dama mu magance matsalar ilimi ba. Kuma mu sani cewa babu inda gwamnati take magance wa kowa matsalolinsa, ba zai yiwu ba, bare kuma irin ƙasarmu. Babu inda za ka je. In ka je misali ƙasashen Turai, su waye suke motsa tattalin arzikinsu? Su waye suke motsa ilimi musamman? Za ka je Harvard University, ka je Oxford, ka je Ohio State University, ka je waye University, ka ji suna jiran wai gwamnati ne take musu kaza. Last 2 weeks da na yi wata lecture a nan, ko less than 2 weeks, akan ilimi, learning, waqf and learning in Muslim history, na kawo maganan wani abun da na karanta a wata lecture da Professor Tahiru da Jega yana zama wajen shekaran 2010 ko wani abu makamancin wannan. Ya yi magana akan funding ɗin universities. Ya ce bincikensa ya nuna lokacin da yake shirya wannan lecture, yana ɗan tafe-tafe, ya je Ohio State University. A wannan jami'ar da ya je, abin da ya samu, jami'a ce guda ɗaya ta jiha, budget ɗin jami'ar a wannan shekaran ya yi budget ɗin ilimin Najeriya gaba ɗaya na gwamnati sau uku. Jami'a ce guda ɗaya. Ba shi ne labarin ba. Kashi 75 ko wani abu makamancin wannan cikin 100 na wannan budget ɗin daga wakafinta, endowment ɗinta za su. Endowment wakafi ne. Kuma endowment ɗin nan a matsayinsa na endowment, wallahi a wajen musulmi suka koyi shi, a tsarin wakafi ne. Ku je ku yi googling ɗin Monica Gaudiosi da rubutunta akan The Origin of Trusts, 1980 wani abu ta yi research, ta tabbatar da cewa trusts and endowments wanda Turawa suke yi sun samo asalinsa ne a wajen musulmi lokacin yaƙin Crusades, da suka je suka ga yadda musulmi suke amfani da waƙafi, suka ɗauko shi, suka zo suka gwada daga Merton College a Oxford. Daga nan suka gina shi har suka zo suka gina laws ɗin, suka kaɓa shi. Sai gashi nan yanzu muna jira in abu ya tashi sai kana cewa to muna buƙatar international dollar agencies, muna jiran MacArthur Foundation, Bill, muna jiran Gates Foundation, ko ba haka ba? Muna jiran wane ne foundation? These foundations kayan mu ne. Da haka muna buƙatar mu waiwaici wannan abun. Malam mai lokaci, kai haƙuri, akwai abun faɗi da yawa, amma dai abun da zan rufe da shi shine abun da wani marubuci ya faɗa dangane da tasiri da girman da waƙafi ya yi a Ottoman Empire. Shine abu na ƙarshe da zan faɗa, ya haƙuri mai lokaci. Ko ya ce waƙafi a Ottoman Empire, saboda haɓakan da ya yi, sai da ya zama kusan kowane family suna da waƙafi. To ba wannan ba, sai da ya zama ana iya haihuwan mutum a asibitin waƙafi, a karɓi haihuwansa a majanyi na waƙafi, a shayar da shi madarar waƙafi, a sa masa tufafin waƙafi, yana cin ya yi wayo ya ci abincin waƙafi, a sa shi a makarantar waƙafi, a bisa scholarship na waƙafi, ana ba shi littattafai daga kuɗin waƙafi, ya gama firamarin waƙafi, ya gama sakandarin waƙafi, ya yi jami'ar waƙafi. Idan ya gama ya samu aiki a ma'aikatar waƙafi da ake biyan shi da salari da kuɗin waƙafi, ya samu kuɗi ya yi aure da kuɗin waƙafi, ya zauna a gidan waƙafi, ya ci gaba da rayuwansa a kan salarin waƙafi, ya mutu a ɗauke shi a wanke shi a mawankan waƙafi, a sa shi a likkafanin waƙafi, a ɗauke shi a makarar waƙafi, a binne shi a makabartar waƙafi.
Saboda komai ana yin waƙafinsa. Allah ya nuna mana lokacin da mu ma waƙafi zai samu wannan karɓuwa a cikin al'ummarmu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.